Trump ya ce Amurka za ta haɗa kai da Iran wajen tono kayan nukiliya da aka binne. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasarsa za ta yi aiki tare da Iran domin tono da kuma cire wasu muhimman kayan nukiliya da aka binne a ƙarƙashin ƙasa mai zurfi. Trump ya yi wannan bayanin ne a yayin da ake ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Amurka, Iran da sauran ƙasashen da ke da hannu a rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Ya kuma jaddada cewa Iran ba za ta ci gaba da wadatar uranium ba a wani yunkuri na rage barazanar makaman nukiliya. Sai dai har yanzu babu tabbacin cewa an cimma cikakken yarjejeniya tsakanin ɓangarorin, domin rahotanni na nuna cewa akwai saɓani kan wasu sharuɗa masu mahimmanci. Masana sun bayyana cewa aikin tonon irin waɗannan kayan nukiliya daga ƙarƙashin ƙasa mai zurfi abu ne mai wahala kuma na iya janyo matsaloli masu tsanani. Yayin da duniya ke sa ido kan yadda tattaunawa za ta kaya, tambayar da ke gaban kowa ita ce: shin wannan shirin zai kai ga zaman lafiya ko kuwa wata sabuwar barazana ce take tafe? Ƙarshen rahoton kenan. Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBN International.